Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka, wato Mikiya 24. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin matan masana'antar Kannywood, tsofaffin jarumai wanda suna nan a raye amma da yawan mutane sun manta da su duba da yanayin wato yanzu ba sa tashi a cikin masana'antar ta Kannywood. Sai ku biya mutum da farkon wannan bidiyon har ƙarshe domin ganin waɗannan jarumai ɗaya bayan ɗaya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, kar ka manta, idan ne farkon zuwan kwantar ta mai albarka, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanin kai za mu ɗora sabon bidiyo. Sannan kar ka manta ka taɓa like a kan wannan bidiyon namu. Mun gode. Masana'antar Kano masana'anta ce ta shirya fina-finan Hausa da aka kafa ta sama da shekaru 25 a halin yanzu, inda ta yi jarumai da dama, inda wasunsu sun shuɗe, wasu kuma har yanzu ana nan ana damawa da su, wasu kuma tun suna fitowa a samari da 'yan mata, yanzu kuma sun koma fitowa a matsayin iyaye duba da yanayin yadda shekaru ya ja da kuma daɗewa da suka yi a cikin harkar, ko kuma in ce a cikin sabgas. To sai kuma mutum da farko nan bidiyo a ƙarshe domin ga irin waɗannan mata ɗaya bayan ɗaya. Jaruma ta farko za mu fara da ita a cikin wannan bidiyon namu ita ce Maimuna Muhammad, wadda ake wa laƙabi da Maimuna Wata Yarinya. Maimuna Wata Yarinya dai fitacciyar jaruma ce a cikin masana'antar Kano wadda ta yi tashi ƙwarai da gaske. Domin a shekarun baya, wajejen shekara ta 2010 da kuma wato ɗan ƙasa da shekara 2010, kusan idan babu ita a cikin fim ma ba a fiya siya ba. Kuma ta jima ƙwarai da gaske a cikin masana'antar ta Kannywood. Ta yi fina-finai da manyan jarumai irin su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Ta yi fina-finai kamar irin su Wata Yarinya da kuma wato wani fim mai suna Maimunatu da kuma Camfi da dai sauran fina-finai da wato jarumar ta fito kuma ta taka rawa kuma ta bada gudunmawa a ciki. Asalinta dai haifaffiyar ƙasar Nijar ce, kuma ta shahara ƙwarai da gaske a Najeriya duba da yanayin fina-finan Hausa da ta fito a ciki kuma ta bada gudunmawa ta taka rawa a ciki, kuma tana da ɗimbu da kuma tarin mabiya, ko kuma in ce masoya masu son su ganta a cikin fina-finai. Inda ita ma dai a halin yanzu an daina ganin ta kwata-kwata, ko a social media ma ba a ganin motsinta. Inda wasu suna tunanin aure ta yi, wasu kuma suna tunanin a'a, kawai ƙare mata ta yi, wato yanzu duniya ta daina yi da ita. Amma dai takamaimai mu ba mu san halin da take ciki ba a yanzu. Sai jaruma ta gaba, wato Zainab Raga. Zainab Raga ita ma fitacce jaruma ce a cikin masana'antar ta Kano, inda ta yi fina-finai ƙwarai da gaske kuma ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a cikin masana'antar ta Kannywood. Ita ma wato ta yi fina-finai kamar irin su Ɗan Sarki da kuma fina-finai irin su Ahlul Kitabi, inda ta yi wannan fim tare da wato fitaccen jarumi Adam A. Zango. Sannan kuma kazalika ta yi fina-finai kamar irin su Ga Duhu Ga Haske da dai sauran fina-finai ta fito kuma ta ba da gudunmawa a cikin masana'antar ta Kannywood. Ita ma dai dalilin da ya sa aka daina ganin ta a cikin masana'antar ta Kano, ko kuma in ce a cikin fina-finai, shine wato aure ta yi, inda a halin yanzu tana da 'ya ƙwalli ɗaya, inda 'yar tata ma ta girma, za ta yi kamar shekaru 5 zuwa 6 ko kuma dai shekara 7 ma haka dai a taƙaice. Idan ita ma tabbas ta jima ba a ganin ta a cikin fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, kuma ta ba da gudunmawa kuma ta ɗaya daga cikin jaruman da ake ji da su a cikin masana'antar a shekarun baya, kuma ta yi tashi ƙwarai da gaske. Sai jaruma ta gaba, wato Fati Yola. Fati Yola ita ma dai a halin yanzu a iya cewa tsohuwar jaruma ce a cikin masana'antar ta Kannywood, inda dai cikakken sunanta shine Fatima Muhammad Yola, kuma haifaffiyar jihar Adamawa ce, garin Yola, inda wato ta yi fim ɗinta na farko a shekara ta 2006 mai suna Mai Farin Jini. Sannan kuma ta yi wani fim da Sani Danja da kuma tsohuwar jaruma Fati Ladan da Sani Danja mai suna Wata Tafi Wata. Jaruma Fati Yola ta yi fina-finai da dama kuma ta samu farin jini ƙwarai da gaske, duba da yanayin wanda ta shigo ta hannunsa, wato shine wato Ibrahim Mandori, wanda kusan za a iya cewa daga cikin masu faɗa a ji kuma iyaye kuma dattawa, kuma wanda kusan za a iya cewa su suka kafa ma masana'antar ta Kannywood, inda tabbas Yana ɗaya daga cikin wanda ake ganin mutuncinsa a cikin masana'antar ta Kannywood, wato shine kawo jaruma Fati Yola cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma tabbas ita ma ta yi tashe ƙwarai da gaske. Sai dai ita ma kwatsam dai an daina ganin ta kusan shekaru wajen 6 zuwa 8 ba a ganin ta a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda ita ma dai wasu suna ganin kamar aure ta yi, amma dai mu a halin yanzu ba mu san menene dalilin da ya sa ta bar cikin masana'antar ba. Da ta yiwuwa tauraruwa ta ce daina haskawa, inda kusan za a iya cewa komai lokaci ne. Yau idan ana yi da mutum, gobe ba lallai ya zama da cewa ana yi da shi ba. Sai jaruma ta gaba wadda aka fi sani da wato Maryam Hiyana. Maryam Hiyana da ita ma tsohuwar jaruma ce a cikin masana'antar ta Kano wadda ta yi tashi a shekarun baya, kuma ta daɗe tana fim. Daga baya ta yi aure, kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da Sani Danja suka ja zaransu, ko kuma in ce suka ci duniyarsu da tsinke a lokacin da suke tashi. Cikakken sunanta shine Maryam Usman, amma an fi sanin ta da Maryam Hiyana ko kuma Maryam Olomi, duka ana kiranta da haka. Inda ta samo sunan Hiyana ne sanadiyar wani fim mai suna Hiyana, shine fim ɗinta na farko a cikin masana'antar ta Kannywood. Ta yi fim ɗin tare da manyan jarumai irin su Sarki Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango da Ahmad S. Nuhu marigayi da kuma Jamila Na Gudu da kuma Ahmad Sadiq, wanda wato shine babban mai ba da umarni a cikin masana'antar ta Kannywood, inda da shi da Ashir Goma ne suka ba da umarnin wannan fim na wato Hiyana. Daga wannan fim ɗin aka fara kiranta da Maryam Hiyana, kuma jarumar ta yi aure bayan wani ibtila'i da ya faɗa mata a cikin harkar ta fim, inda a halin yanzu ba kusan za a iya cewa mijin nata sun haifi yara biyar tare da shi. Kuma ta yi fina-finai da dama a cikin masana'antar ta irin su Hiyana, Tutar So, Babban Gari, Ahali da dai sauransu. Tabbas kusan za a iya cewa mutane da dama ba su manta da ita ba, duba da yanayin tashin da ta yi a shekarun da suka gabata, inda kuma har yanzu ana ɗan ganin ɓullarta, ko kuma in ce ana ganin ɗuriyarta a shafukan sada zumunta. Inda a kwanakin baya ta bayyana a cikin TikTok, inda ta dinga wasu bidiyoyi masu jan hankali, inda a lokacin ta rikita manhajar ta TikTok, inda kusan aka a lokacin ma ta so ta danne su Murja a yin tashe, amma sai dai Allah bai yi ba. To a halin yanzu dai kusan an ɗan daina ganin motsin nata a social media, amma dai ana ganin ta sama-sama. Sai jaruma ta gaba wato Ummi Zeezee. Ummi Zeezee dai cikakken sunanta wato shine Ummi Ibrahim, amma an fi saninta da Ummi Zeezee, kuma tsohuwar jaruma ce a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda ta yi fina-finai kamar irin su Jinsi, inda a nan ne ma ta samo sunanta na Zizi. An haife ta ne a shekara ta 1987, kuma ta taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske a cikin masana'antar ta Kannywood. Kuma kusan za a iya cewa ba ma a cikin Kannywood kaɗai ta yi fim ba, ta yi fina-finai har a Nollywood ma, inda ta ɗan yi wasu fina-finai ƙalilan tun kafin jaruman masana'antar Kannywood ma su waye da zuwa Nollywood domin su taka rawa, ko kuma in ce su fito a matsayin jarumai a cikin fina-finai. Inda kaɗan daga cikin fina-finan da ta yi a Nollywood sun haɗa da Flag of Love da kuma Gender. A cikin masana'antar Kannywood kuma ta yi fina-finai kamar irin su Gambiza, 'Yan Uwa, Jinsi, inda kamar na gaya muku Jinsi a nan ne ma ta samo sunanta na Zizi, inda ake mata laƙabi da Ummi Zeezee. Ita ma tabbas ta yi tashi ƙwarai da gaske, kuma ta ja zaranta, ko kuma in ce ta yi zamani tare da su Adam A. Zango, su Sani Danja da dai sauransu. To duka duka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon, inda ku biyo mu a bidiyon mu na part 2 domin kawo muku wasu jaruman, domin akwai su da dama wanda suka yi tashi tun a wajejen shekara ta 2000, shekara ta 2003, 2006, 2010, wasu bayan 2010 ma, amma yanzu kusan za a iya cewa an manta da su, inda idan ba ganin tsofaffin fina-finai aka ba ko kuma ga ɓallarsa a social media, wasu ma ba a tunawa da su. So sai ku biya mutum da farko wannan bidiyon, ko kuma in ce sai ku kasance da mu a bidiyon mu na gaba wato part 2. Mun gode sosai sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.